Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida, muna yi kowa fatan alkhairi. Tun daga kan maza da mata, manya da yara, da tsofaffi ma, da kuma abokanmu da sauransu. To muna muku fatan alkhairi, muna muku barka da wannan safiya ta ranar Lahadi. Alkhairin da ke cikinta Allah ya ba mu, sharrin kuma da ke cikinta Allah ya tsare mu gaba ɗayan mu. Allah ya mana katangar ƙarfe da shi. Allah kuma ya sada mu da alkhairi a duk inda yake. Allah ya mana tsari da sharri. Allah ya ɗora mu akan maƙiyanmu. Allah ya haɗa mu da masoyanmu a duk inda suke a faɗin duniya. To dai mana afuwa sakamakon jin mu shiru-shiru da kuke yi. To hakan yana kasancewa ne sakamakon ayyuka da suke mana yawa da kuma tafiye-tafiye da sauransu dai. To amma muna ƙoƙari da zarar mun ɗan samu lokaci, mukan yi ƙoƙari domin mu kawo muku abin da ya zamanto cewa yana ɗan hannu wanda za a amfana da shi. To yau sirrin da muke tafe muku da shi sirri ne akan idan mace tana so mijinta ya koma da ita gida, ko kuma budurwa tana so saurayi ya kawo kansa, ko kuma an sake ki an bar ki da 'ya'ya, kuma sannan kina buƙatar mijin shi da kansa ya dawo da ke ya miki magana, ko kuma mai gidanka ne ya kore ka a wajen aiki, kana so shi da kansa ya dawo da kai ba tare da kai ka je da kanka ka ce masa ya koma da kai ba. Ko yaron gida ne ko makamancin haka dai, ka san ana irin samun haka, haka kawai mace mijinta ya kore ta kuma a buga a buga ya dawo da ita, amma sai ya zamanto cewa ya ƙi. A buga a buga ya ƙi, ya ce ba shi kaza kaza, a buga a buga a buga amma ya ƙi. To irin wannan yana kasancewa sosai, ko uban gida haka ya kori yaron gida, ko kuma ya zamanto cewa dai shi yaron gidan baya samun wani kusanci da shi wannan uban gida. To yana irin wannan abu domin daidaita tsakaninsu, ya zamanto cewa shi kansa uban gidan shi da kansa zai zo ya nemi ka koma, kuma sannan ya ta maka alkhairi akai akai, soyayyar da yake maka ta ruɓanya wanda yake maka a yanzu. Eh, soyayyar da yake maka a da ya zamanto cewa ta ruɓanya, kana samun alkhairai a wajensa, kuma duk wasu harkoki naka zai dinga sa su, zai dinga sa harkoki nasa wanda da kuke yi, to zai ƙara saka a ciki tsundum a ciki. Ta yadda duk wani abu na shige da fice zai dinga sanar da kai. Haka ke ma uwar gida zai zamanto cewa mijinki zai so ki fiye da yadda zai so ki a da. Ko kai ɗan kasuwa ne kana so ya zamanto cewa kana da wasu kwastoma kuma da kuna yi da su, kuma ya zamanto cewa sun guje ka, kana so su dawo. To shikenan, in Allah ya yarda, da zarar ka yi wannan, in Allah ya yarda zai zamanto cewa hankalinsu ya dawo zuwa gare ka, kuma za su yi ta zuwa maka da alkhairi gabar da yamma, kudu da arewa. In Allah ya yarda, domin in dai aka yi wannan, in Allah ya yarda, in dai har aka samu dace a cikinsa, to gaskiya mutum ba zai samu kwanciyar hankali ba har sai ya yi abin da ake buƙata ɗin nan. To farko dai abin da ake buƙata shine za a samu maɗaciyar kaza. Eh, maɗaciyar kaza za a samu. In aka samu maɗaciyar kaza, to sai a samu farar fefa, sai kuma a samu alƙalami. To ita wannan maɗaciyar sai a fasa ta. Alhamdulillah, in aka fasa ta, sai wannan alƙalamin, ita wannan maɗaciyar ta zama tawada kenan. To sai a dinga ɗaɗɗarar wannan maɗaciyar, sai a rubuta a jikin wannan farar takardar, sai a rubuta "Inna Allaha ala kulli shay'in qadir." Eh, to amma rubutun yadda ake yin sa shine za a yi shi ne, idan kai bismillah, to sai ka yi ƙasa, ka ɗan yi ƙasa kamar tsakiyar fefar kenan, to sai ka rubuta "Inna Allaha ala kulli shay'in qadir." An samu, kaga an samu tsakani mai yawa kenan tsakaninsa da bismillah. To shikenan, daga ɓarin sama sai ka rubuta sunan wanda kake so ya maka wannan abun, ko kuma kake so ya zo, ko kuma mace ne kike so mijin naki ya zo. Sai ki rubutun ya kallo ƙasa, ya kallo "Inna Allaha ala kulli shay'in qadir" kenan, daga sama ya kallo shi ƙasa.
Sai kuma ki wani daga ƙasa, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, ya kalli sama. Sai ki wani yanda dai za a yi dai ya zamanto cewa wannan inna Allaha ala kulli shay'in qadir za a sa shi a tsakiya. Za ka rubuta sunan gabar to sama, ƙasa, gefe da gefe. Da fatan dai kun fahimce ni. To haka za ka yi. Kowane rubutun, kowane sunan ya kalli ɗan uwansa kenan. Na sama sai ya kallo na ƙasa. Ma'ana in ka rubuta na sama, to ka rubuta na ƙasa sun kalli juna. Sai ka rubuta sai na gefen can da na gefen nan su ma haka sun kalla kenan. Shi dai inna Allaha ala kulli shay'in qadir an sa shi a tsakiya ne. To haka ake yi. To shikenan sai a yi laya. Aka yi laya sai a je a samu wajen da baya rabuwa da wuta. Eh, ya zamanto cewa wajen ko da yaushe wuta ne, ana hura wuta. To sai ka tona, sai ka yi laya. In ka yi laya sai ka tona wannan wajen, sai ka sa shi, sai ka binne. To shikenan. To sai kullum sai ka yi dinga wuridin inna Allaha ala kulli shay'in qadir 1111. Kullum sai ka yi haka. To wallahi, wallahi, wallahi in dai har ana wannan abu, to gaskiya, eh, afwan, amma za a samu abu a yanka, za a samu dabba a yanka, ko zakaru ko to an fi yanka dai gaskiya zakarun. Eh, da zarar an cika satin ana samun zakara ko guda biyu haka ko uku, sai a yanka a yi sadaka. To in Allah ya yarda gaskiya za a samu biyan buƙata da ikon Allah. Don wannan gaskiya yana da matuƙar amfani sosai da sosai. Eh, sosai yana da matuƙar amfani indai a ɓangaren kiranye ne na mutum baya nan ana so a kira shi ba, in Allah ya yarda za a ga abun mamaki sosai sosai. Sannan akwai wani asiri wanda zan muku tallansa. In Allah ya yarda fita ta gaba zan yi ƙoƙari na baku shi, na mallaka ne wanda ake yi da allura. In Allah ya yarda fita ta gaba ku dai ku bibiye mu, in Allah ya yarda zan baku shi. Shi ma kamar yankan wuƙa haka yake in dai a ɓangaren mallaka ne in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kuma sannan ku dinga ƙoƙari da zarar kun ga wannan talla da suke sakowa, to ku dinga ƙoƙari kuna kalla sakamakon kar ka je a garin tarewa kuma ka je ka shige tallan, ya zamanto cewa kuma kai abin da kake buƙata ka kalla kuma wani abu ya zo ya hana ka. To ka yi ƙoƙari idan ya ƙare in ya so sai ka yi abin da za ka yi. Eh, to kuma ku dinga mana liking, kuma mai tambaya zai iya mana in muka samu lokaci za mu muna duddubawa muna ba da amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, mun gode sosai.